To baba, yau mu faro da wani al'amari wanda a iya cewa kamar takalar hanci ce, ko in ce takalar hanci ne a fakaice na kotun ECOWAS, wato ƙungiyar nan ta raya ƙasashen yammacin Afirka, dangane da batun da suka yi na cewa matsayar gwamnatin jihar Kano ko shari'ar gwamnatin jihar Kano dangane da masu yin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da abin da ya shafi harkokin addini, wannan kamar karan tsaye ne ga dokar da ta baiwa ɗan adam daman furta albarkacin bakinsa. To tuni dai gwamnatin jihar Kano ta sake yin martani, ta ƙara bayyana matsayarta cewa wannan doka da take da shi a wannan jiha doka ce da ta yi daidai da al'adu da addinin mutanen wannan yanki. So da haka tunda mutanen yankin kuma abin da suke so kenan, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama kowace jiha ta yi wa mutanenta abin da take so, abin da suke so. To wannan batu ya fara jawo cece-kuce a tsakanin al'umma a kafafen sada zumunta, malamai sun fara hawa mimbari. Wato kenan dai a ƙasa ta fara ɗaukan ɗumi, tunda duk inda ka leƙa a kafafen sada zumunta na shafukan matasa da dattawa musulmai, za ka ga ana bayyana cewa mu fa matsayarmu kenan, domin wannan kare martaba da kima addininmu ce. Ba ban san ta wani ɓangare ka dubi wannan batu kafin mu je ga Hajiya.
To, ni ma zan duba batun ne ta yadda gwamnatin jihar Kano ta yi martani cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba wa kowace jihar Najeriya dama ta yi doka ta tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali na mutanen wannan jihar. Ma'ana shine wannan doka ce ta ba da dama a Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura ya kaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara. Shine ya yi jagora da nan jihar Kano aka yi gagarumin taro bayan matsin lamba da aka yi wa gwamnati ta wannan lokaci cewa al'ummar Kano fa su ma su ya kamata ma su fara kaddamar da shari'a, amma Zamfara ta riga, to Kano kuma ta zo ta bi baya a kaddamar da shari'ar musulunci. A tsarin shari'ar musulunci kuma, a yadda da Allah a matsayinsa na shi kaɗai za a bauta da kuma manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abu na farko ga musulmi a tsarin wato shika-shikan musulunci. Haka kuma yana ɗaya daga cikin abin da za ka yarda da shi kafin ka sami imani. To in dai an yarda jama'ar Kano na da dama a kundin tsarin mulkin Najeriya su bi addinin da suke so da al'adun da suke so kyawawa da ɗabi'un da suke so kyawawa, ba karan tsaye za a yi mana ma saboda watakila ana so mu bi wani abu daban. To lallai babu wata doka da gwamnatin jihar Kano ta sabawa na kare martaba da kima ta manzo sallallahu alaihi wasallam, na ɗaukar ko matakin hukunta duk wanda zai ɓatanci ga shi wannan annabi namu wanda shi muke ji da shi. Da haka babu wani abu da gwamnatin Kano ta yi wanda ba daidai ba. Kuma na tabbata wannan abubuwa da aka fara tattauna a social media dama ce ta a nuna gwamnatin jihar Kano ana tare da ita 100%. Shi yasa al'ummar jihar Kano suke ta bayyana ma ra'ayoyinsu a cikin wannan a shafukan sada zumunta. Wannan ne shine.
To ka san, bari in je gare ki Hajiya, akwai abu da ya faru a jihar Sokoto kwanakin baya can dangane da wata Deborah, wadda ta zo ta yi maganganu, a ƙarshe dai har ta rasa rayuwarta sanadiyar wannan.
Deborah,
Kuma dai a jihar Sokoto ita Deborah ba musulma ba ce. Aka zo aka samu wani musulmi ne ma shi ma ya yi magana a lokacin wurin da ya maganar, waɗanda ya yi magana a gaban suka fahimci gaskiya kamar ya muna ladabi ga janibin Annabi Mahauci, wadda shi ahalar sunna ne ma, amma yadda ya maganar gaskiya kamar babu ladabi a ciki, shi ma ya rasa rayuwarsa.
Wani mahauci ne.
To tun wannan lokacin rahotanni ke cewa ake ta kurɗa-kurɗa domin a ga an je an yi wata doka da za ta ba da dama a riƙa yin irin waɗannan abubuwa. Kamar yadda baba ya bayyana matsayarsa, Hajiya, menene matsayarki dangane da wannan hukunci na kotun ECOWAS da kuma matsayar gwamnatin jihar Kano?
Gaskiya ECOWAS ina ga ta dogara ne da cewa abin da aka yi wa Deborah kamar ba a yi daidai ba tun a wancan lokacin ma, shi aka yi ta maganganu a kai har aka ɗau ɗumi.
akan cewa ba a yi wa Deborah daidai ba, kamar an shiga hakkinta, ana ta abi mata haƙƙi. Su kansu 'yan uwanmu, abokanan zamanmu waɗanda ba musulmi ba na Najeriya, su ma sun ɗau wannan ɗimin a wancan lokacin. To amma abin da za a yi la'akari da shi shine ai ya shafi musulmi, ko da musulmi ne ya wannan ɓatancin, shi ma wannan hukunci za a ɗauka akan shi daidai da abin da aka yi wa Deborah. Abin da dai kawai ake ta kullun kira shine kada al'umma su ɗau doka a hannunsu, a kai kotu shari'ar kotun shari'ar musulunci a zartar da hukunci, ba wai a ɗau doka a hannu a zartarwa da mutum, a ƙaddamar da mutum abin da ya yi ba, kamar yadda al'umma suke ta ikirari. Kuma abin da gwamnan Kano ya faɗa gaskiya ya yi daidai, ya yi daidai da irin al'adarmu, addininmu da aƙidarmu. Idan mutum ya yi, za a yi masa shari'a ne daidai da abin da ya yi, a ɗau hukunci daidai da abin da ya yi. Kuma abin da muke kira a kotu, Kuma abin da muke kira shine kada jama'a su ɗau doka a hannunsu, a kai mutum kotu a yanke masa hukunci, duk abin da ya kama a zartar masa.
ba jama'a.
Kuma sannan su waɗanda ba musulmi ba su sani cewa wannan an faɗa an daɗa faɗa cewa wannan ba wurin wasa ba ne. Ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wurin wasa ba ne, ba abin da za a yi wasa da shi ba ne. A ce za a kuma ba a tun albarkacin baki ba ne, ba shi ba ne.
Kuma ba batun albarkacin
Ko albarkacin bakin ma na ƙasa, na tsakaninka da ɗan uwanka ɗan adam, ai duk sanda zaka shiga huruminsa ka ci masa mutunci, shi ma an ce ka fita daga wannan dama, an ƙwace ta daga hannunka.
Ka sarayar da ita.
Yau bare kuma abin da ya shafi manzo sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a matsayinmu na musulmi ba mu taɓa ƙin Annabi Isa alayhi salam ba.
Mu yadda da shi ma
mun yadda da shi, yana daga cikin cika-cikan imaninmu.
imani Sosai.
Saboda haka su sani cewa Annabi Isa mu namu ne.
Kuma kamar yadda mutane da dama suke bayyanawa, matsaya ce ta doka da addinin musulunci ya bayar shekara dubu ɗaya da ashirin da wani abu, tunda yanzu ai hijira yanzu ai hijira shekara dubu
da ɗari huɗu da da arba'in da
da 446.
Shekarun annabta shekara 23.
Shekara
Kin ga kenan 1440
da arba'in da da 23.
Da ishirin da Gaskiya ne.
Dokokin nan suke nan.
Haka.
To saboda haka kin ga babu wata sabuwar doka da za ta zo ta shafe dokokin da suka zo kamar cikin Suratul Ma'ida, duk da wannan hurumi ne na su ba.
Babu da za ta shafe wannan.
To amma dai mu a matsayin mu na 'yan jarida ba za mu riƙa zuba ido muna gani
Ai akwai matasan malamai. Akwai matasan malamai wanda suke da wannan sanin.
Gaskiya ne. Yawwa, masu tashi.
Tun daga
Kuma sun fi ma dattawan kawo ayoyin Qur'ani da hadisai.
Sun fi dattawan To, ka gani.
Saboda har yanzu suna zuwa islamiyya.
Kwakwalwarsu kuma na ja.
Su dattawan sun aje karatu tuntuni, suna karatun kula da gida.
Eh mana.
Kin ga irin waɗannan abubuwa, akwai ayoyi da yawa waɗanda an fassara su kuma babu yadda za a canza musu fassara.
A canza
Babu.
Malamai waɗanda aka yadda da su tun daga kan irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda alƙali ne a ƙasar nan, da ya tashi
Na, babu.
Alƙalin alƙalai ma.
Alƙalin alƙalai.
Na arewa.
Da ya tashi fassara ayoyin nan na cikin sura ta 3 ko sura ta 4 ma, Suratul Ma'ida, Ai ya fassara su yadda suke: wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul fasiquna, wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun.
Ma'ida.
Masha Allah.
Har kuma ɗayan aka ce fa ulaika humuz zalimuna. To kaga duk wannan batu ne na wannan janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya taba to gaskiya ya shiga ya shafi al'adar malam Bahaushe, tunda al'adar malam Bahaushe ko da musulmi ba ne akwai girmama juna a tsakani, akwai ganin cewa a bar kowa ya yi addininsa yadda ya
Sosai kuwa.
Yadda ya kamata.
kamata ba tare da wani ya ci wa wani zarafi ba.
Kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ma ya yarda da wannan.
Ya ba da wannan dama.
So saboda haka muna kira ga gwamnati da Allah a yi ƙoƙari a wayar wa mutane kai, kuma kamar yadda Hajiya Aisha ta bayyana, a yan uwanmu da wadda suke ba musulmi ba, ku sani wannan janibi ba wurin wasa ba ne, kuma da Allah duk lokacin da za a yi magana to a sani ba maganar wai haƙƙin faɗan albarkacin baki Wannan ba maganar haƙƙin
Ba shi ba ne. Cin mutunci ne ga addinin waɗansu.
Mutunci ne ga addini.
To madalla. To da fatan gwamnatin jihar Kano Allah ya ƙara riko da hannu.
Amin, amin.
Kuma shi kwamishinan yaɗa labarai da ya iya fitowa ya rattaba hannu a takardar ba tsoro ba shakka ba kuma gudun kar duniya ta zage shi, shi Comrade Ibrahim Waiya.
Takardar.
Abdullahi Waiya.
Abdullahi Waiya, gaskiya Mun jinjina masa.
Sosai.
Kuma Allah ya riko da hannayensa.
Amin.
Shi ma Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa.
Amin.
Kuma kamar yadda duk wanda abu ya shafa, za mu fito a wannan wuri mu jinjina masa, an ta kama a cake shi za a yi masa tsatsaga kamar yadda
Za a yi.
Gaskiya ne, za a masa gyara kayanka.
Gyara kayanka. Na'am.